Misbah, Episode 63, Episode na 63. To a can ɗaya ɓangaren Bahijja kwance take ta tsurawa yarinyar ido, tana kwance a gabanta tana cillara ihu, maimakon ta sa hannu ta ɗauke ta, sai ta zuba mata ido tana kallonta tana ƙara karanta irin halittarta, wanda idan ka cire kalar fatarta to komai ubanta ne. Baba Andi ce ta shigo, ta sa hannu ta ɗauke ta tare da faɗin, "Ni dai zan ga ranar da za ki bar sakarcin nan Bahijja, ke kullum yarinya na kuka sai ki sa mata ido, wai ina laifinta, zama cikin fushi da riƙo haka?" Cikin ɓacin rai ta miƙe, "Ni zan tafi, Muhammad da Umar Faruk na jira na, madararta na nan." Babu Andi ta bi ta da kallo tare da mamakin hali irin nata. Bahijja ta sami Umar Faruk a mota tare da ɗansa Muhammad suna jiranta. Sallama ta yi musu ta shiga motar, ya amsa yana murmushi sannan suka gaisa, fuskatan mu take san ba walwala. Girgiza kai ya yi tare da faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Ni dai zan ga ranar da zan ga walwala a fuskarki, mutum kullum kamar wanda ya yi faɗa da wani?" Kallonsa ta yi, ta kaɗa kai bata ba shi amsa ba, saboda ba ta son jan zancen. Ta canza maganar da cewa, "Yau ina masu zuwa ɗauka ta ba su zo ba sai kai da kanka?" "E, masu zuwa ɗaukaki sun shiga wata hidimar, ni na sa su, na zaci za su gama kafin lokacin zuwa ɗaukaki, to amma sai aka samu akasin haka. Ga mara lafiyan naki yau sai rigima yake yi wai bai ganki ba, yana ta fitina a hanyar zuwan munan. Ya dai samu bacci ya ɗauke shi." Nan ta juya baya ta kalli Muhammad inda yake ta sharar bacci har da ajiyar zuciya alamar ya yi kukan ya gaji. Ta maido da kallonta gare shi ta ce, "Me kuka yi masa haka?" Sai girgiza kai, "Ba komai, yau dai ya tashi da sabuwar rigima ce." Ta yi murmushi, ana samun ci gaba kenan, ana samun nasara kenan tare da taimakon Allah. "Haka ne," Faruku ya faɗa cikin jin daɗi tare da faɗin, "Ai ni ba abin da zan ce miki sai godiya. Fata na in ga farin ciki a wannan fuskar taki, wannan fushi da ke tattare da ke ki watsar da shi komai ɗacinsa ko za ki samu sukuni." Wani irin kallo ta yi masa sannan ta watsar da shi. Ya saba ganin haka daga gare ta wanda shi kallon burki shi yake. Allah ya sani wannan matar da akwai abin da ke zuciyarta. Duk jin kaina da isata ta sauke mun shi, to wai ni ta yaya zan cire mata wannan fushi da ke cikinta? Shin meye sila? Ta yaya zan so mu tambayar ta tarihin rayuwarta? Shin me yasa ba ta da ra'ayi akan soyayya ko aure? Hasali ma ta tsani maganar soyayya ko labarin soyayya. In kana so ku yi faɗa, ɗauki littafin soyayya, tana karantawa gabanta yanzu za ta tunzura ta nuna jin haushinta a zahiri. Hakan ya nuna ɓacin ranta da fushinta yana da alaƙa da soyayya kenan. "Mama!" Muryar Muhammad ta katse masa zancen zuccin da yake yi. Nan suka mai da hankalinsu duka kan Muhammad wanda tuni ya miƙe wurin Bahijja da sauri tare da ƙanƙame ta yana kiran mama. Nan ta gyara masa zama ta ajiye shi bisa cinyata suna kallon juna, ta yi masa murmushi tare da faɗin, "Ba mama ba, likita." Ya girgiza kai, "Mama." Ita ma ta girgiza kai, "Likita, ni sunana Dr. Bahijja, likitan Muhammad ba mamansa ba." Fashe mata yi da kuka yana faɗin mama tare da bugunta. Sai ta yi saurin riƙe hannun shi. "Yau ni ce za ka buge ni? Me na koya maka?" Sauke kai ya yi tare da turo baki yana ajiyar zuciya. "Daga yau in ka sake min bore ko kuwa mutanen gida ko abbanka, zan tafi in ƙyale ka, ba zan sake zuwa gidanku ba, kuma ba ruwana da kai, ba zan sake maka magana ba. Za ka sake?" Ido cike da hawaye ya ɗago kai ya kalle ta tare da girgiza kai alamar ba zai sake ba. Nan ta yi masa murmushi tare da faɗin "Good boy", sannan ta rungume shi.
Faruku ya kalle ta ya ce, "Kina ban mamaki, ko kunyar ido na ba kya ji kike yi wa ɗana tsawa da faɗa?" Sai ta ɗago manya-manya kuma dara-daren idanunta tana masa wani irin kallo, sai da gabansa ya faɗi. Ta ce, "To ko za ka rama masa ne?" Ya murmushi ya ce, "Ni na isa na warware alkawarinmu da kwangilarmu?" "E, ka isa mana, ai ra'ayi ne, alkawari kuwa ai suna ne, a baki kawai mutane ke yinsa don daɗin bakinsu kawai, da daɗin zance, don a samu biyan buƙata." To ni bana daga cikinsu, na san muhimmancin alkawari kuma ina cika dukkan alkawarin da na ɗauka, bana fata in tashi a sahun munafukai ranar alkiyama. Tabbas ka yi wa kanka ke, ni dai kam ba na taɓa yarda da alkawarin da wani mahaluki zai yi mun, wanda in ya karya zai zama cutarwa a gare ni. In ma ka karya alkawarin da ka yi, ba cutuwa ne a gare ni ba, sai a gare ka. Magana ta sosa masa rai, amma sai ya basar. Ya tabbatar da matsala tare da damuwa a tattare da ita, wanda ya alkawarin sai ya gano ko menene wata rana. Da haka hirar tasu ta zo ƙarshe har suka isa gida ya ajiye ta, suka sauka tare da Muhammad, shi kuma ya juya ya tafi. Wato abin da ya faru, jirgin Gombe su Bahijja suka samu lokacin saukarsu a Abuja daga Lagos, kuma ba su ɓata lokaci ba suka sayi tikiti. Hakan nan ta ji zuciyarta ta ɗan so garin, ta yi tsaki da ta tuno asalin su Dini, su ma 'yan Gombe ne, to amma ina ruwana da shi da zuriyarsu duka. Hakika Bahijja tana cike da haushin Dini da tsananin fushi da shi tare da tsanarsa a zuciyarta. Maci amana mai karya alkawari. Ta yi tsaki wanda har ya fito fili, har jama'ar da ke gefenta suka juyo suna kallonta. Baba Andi ta fahimci halin ta ke ciki, ta dafa ta, "Ki yi haƙuri Bahijja, ki daure, ki manta abin da ya faru, ki yafe masa, sai ki samu sauƙi a zuciyarki da rayuwarki baki ɗaya." Ta kalli Babu Andi ido cike da fushi ta ce, "Na manta da shi, ba na lissafinsa a rayuwata bare maganar yafiya. Kaina na kasa yafewa, jin haushin kaina nake da na bari na kuma ba wani dama ya ɓata min rayuwa ya cutar da ni, na yi wauta, na yi rashin wayo, na yaudari kaina." "Ya isa Bahijja," in ji Babu Andi, sannan ta ci gaba da cewa, "Akwai wanda ya isa ya canza ƙaddararsa ko abin da Allah ya rubuta masa? Ki ɗauka a matsayin ƙaddararki, ki yi haƙuri, ki danne, ki mance, ki ci gaba da addu'a, Allah ya huci zuciyarki, ya mantar da ke wannan ɓacin rai da ƙunci da kike ciki. To ire-iren waɗannan maganganun na kwantar da hankali Babu Andi ke mata har suka sauka airport na Gombe. Hakika Babu Andi ta amsa sunanta uwa ta gari, yadda ta dinga tausar Bahijja tare da bata baki da lallashi, saboda ta fahimci halin take ciki, tana buƙatar lallashi duk da juriya da dauriya irin tata, amma abin da ya faru tsakaninta da Dini ba ƙaramin taɓa mata zuciya tare da tsananin raunata ta ba. Bayan sun sauka suka samu tasi na airport suka nufi cikin Gombe. Ba tare da sanin ina suka nufa ba, sai dai niyyarta suna isa su nemi otel su sauka. A hanyarsu ta shiga Gombe tasi ɗin nasu ta lalace. Gashi yammace lis, haka suka fito suna zaune bakin titi. Lokaci guda Bahijja ta ji cikinta ya kama ta, hankalinta a tashe, suka ɗan ratsa cikin jeji gindin wata bishiya. A nan suka lura wani ƙauye ne a ciki. Nan ta nemi taimakon ruwa ta ba wa Bahijja ta kuskure bakinta tare da wanke fuska. Tsawon mintuna 15 suka ɗauka Bahijja na hutawa, sannan suka miƙe zuwa gun mai tasi ɗin. Nan fa ya sanar da su cewa sai dai su nemi wata motar, shi ma wata motar zai nema ya je cikin gari ya samu mai gyara, kuma zai iya kaiwa gobe. To a nan ya rufe motar da sauke musu kaya ya wuce.